إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau 11 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, daidai da kuma 21 ga watan uku miladiya ta 2024. Tafsirinmu na suratul nisa'i a wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal a nan garin Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Muna fatan Allah ta'ala ya dace da mu da abin da muke karanta na alkhairi. Alkhairan da ke cikin wannan wata Allah ka sada mu da su. Fitintinu da suke tsakaninmu Ubangiji Allah ta'ala sauƙaƙa mu da su. Mun kwana kan aya ta 59 a cikin wannan sura. Za mu tashi kuma kan aya ta 60 daidai insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Ci gaba.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
كفاك وحسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. الله سبحانه وتعالى bayan ya gama magana akan kafirai sai dawo magana kuma akan munafikai. An gama magana kan Ahlul kitabi bisa ga nesa da suke yi wajen imani da abin da Allah da manzon suka yi umarni da kai. Aka gama magana kuma akan amana, sannan ake magana kuma akan shugabanci, wanda cikin shugabanci ake magana kan da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma da'a ga shugabanni. Sai Allah ta'ala ya biyo bayan wannan maganar da'a ga Allah da da'a ga manzonsa da kuma da'a ga shugabanni akan abin da ya shafi kuma al'amarin yaƙi, wanda munafukai suke zamewa ba sa yadda su yi musharaka a cikin abin da ya shafi jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah. Shi ko musulunci kira ne, da'awa ce, a kira wanda bai gane, a kira shi zuwa ga miƙa wuya ga Allah. In ya miƙa wuya fa ni'ma wa biha wa baraka, in kuma ya ƙi miƙa wuya a riƙe shi a matsayin kafirin amana wanda ba zai taimaka a yaƙi musulmi ba, ba kuma zai ba da damarsa don ba da mafaka ga wanda yake maki ga addini ba. Idan di yaƙi yin wannan to kuma sai a yaƙe shi, bayan an ce biya jizya ya ƙi biya sai a yaƙe shi, yaƙi irin na wanda yake jihadi ne na ɗaukar kalmar Allah. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala ce wannan maratib su ne abin da Qur'ani yake tafiya kansu. Akwai mummunan fahimta ga waɗanda ba su gane addini ba, sai su ce maka shi addinin musulunci yana kira ne zuwa ga jihadi, jihadi, zubar da jini, zubar da jini. La, ba shi na jihadi usul ne daga cikin usulin addini, kamar yadda ke a mazhabar Hanbaliya, mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, jihadi rukuni ne daga cikin rukunin imani ne guda shida, wanda wannan ba mai kauce mu kansa akan jihadi, kuma jihadi baya karewa ila yawmil qiyamati. Ba a cewa yau jihadi ya kare, an daina kaza, an daina kaza, ba zai yi ba. Amma ana bi shi ne martaba ta ƙarshe, baka da wani abu na ƙarshe in ba jihadi ba. Kamar yadda muka karanta a baya, zama da mace marhala huɗu ake mata. Marhala ta farko ai mata nasiha wa izhum. Marhala ta biyu a ƙaurace musu, wahjuruhunna fil madaji'i. Marhala ta uku wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Marhala ta huɗu kuma fa su hakama min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. To a nan ma marhalar ƙarshe ita ce jihadi, a ɗauki makami a Gwabza a tsakanin wayanda suka miƙa wuya ga Allah da wanda ba su miƙa wuya ga Allah ba. Shi musulmi imma nasr wa imma shahada, ko yi nasara ya kashe kafiri ko kuma a kashe shi, shi ba nasara bace aka samu kansa, shahada ne. Nasarar musulmi shine ya kashe kafiri, shahadar musulmi kuma shine kafiri ya kashe shi, saboda kafiri baya samun nasara akan musulmi. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, kalmar Allah ko da shi a sama ba ta zama ƙasa da komai. Dan haka Allah subhanahu wataala ya kiraye mu zuwa ga miƙa wuya da kuma tsayawa kallon al'amarin waɗanda suke ba masu imani ba. Allah ta'ala ce alamtar ila allazina yaz'umuna annahum amanu billahi amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika. Shin baka gani ba, baka mamaki zuwa ga lamarin waɗannan da suke raye cewa sun yi imani ga abin da aka saukar maka, sannan sun yi imani da abin da aka saukar gabaninka, amma kuma yuriduna yatahakamu ila taguti, suna ƙoƙarin su kai hukuncinsu zuwa ga wanda yake ba Allah ba, ɗagutu, su mai da al'amarin zuwa ga mai ƙetar iyaka, mai bautar wani kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma suna cewa wa qad umiru an yakfuru bihi, bayan kuma an masu umarni da su kafirce ma ɗagutu. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, abin da shaytan yake so ko da yaushe shine batar da su bata mai nisa, ya hana zuwa kusa da Allah subhanahu wataala, ya hana su mu'amala kusa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni a gare shi. Abin nufi a nan shine waɗanda suka kasance munafikai, waɗanda fi qulubihim maradun, akwai cuta a cikin zukatansu, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, kadai suna rayawa ne. Shi ko rai abu baya zama gaskiya. Shi yasa Allah ta'ala ce alamtar illazina yaz'umuna, ba ka gani zuwa ga wanda suke raya cewa sun imani ga abin da aka saukar gare ka, kuma sun imani ga abin da aka saukar gabaninka. Allah ta'ala ya san ba masu imani ba ne, shi yasa ba wani bi sanin munafikai irin Allah. Allah ta'ala ya ga muna kan labarin su cewa ya idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya fi kowa sanin cewa ƙarya suke yi, shi yasa ya bar labarin su tona musu asiri a Bakara wajaje guda biyu, ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. A wani waje kuma wa idza khala ba'dhum ila ba'd qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qiluna. Shi munafiki in ya ganka yana maka dariya, yana saka maka fuska, yana na maka da ni da kai ɗaya ne ba bambanci, in an taba kai ina jin ba daɗi, in ba ka nan ni ma ba na jin daɗi, in kana nan daɗi nake ji, amma wallahi ƙarya yake. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, da sun zo daɗin baki gare su, da kaga mutum ya cika daɗin baki kai hattara da shi, kai takafin nan da shi, bakinsa zakwai zakwai, yana gwada ma ƙauna, yana gwada ma soyayya. Ai muna jin daɗi Alaji, in kana na Alaji, Alaji a duk garin kowa na jin daɗin mu'amalar, kuma ƙarya yake wallahi. In wajen mai mulki yaji haka zai faɗa. Wata akwai wasu mutane da suke guba ne a gefen kowane mai ni'ima, sawa'un mai mulki ko mai kuɗi ko malami ne kai, za ka samu akwai wasu ‘yan fuloganka a gefe wanda suke sharri ne ba alkhairi ba ne, suna hana alkhairi ya zo zuwa gare ka, kuma suna hana alkhairi ka yi zuwa ga mutane. In kuɗi za ka ba mutane a matsayinka na mai kuɗi su dinga sassoke mutanen, a Alhaji kai hankali da wani, ai wani, a ai ba kyau, ai wani ai ba kyau, irin su wani ai irin su ne ake yi neman tsarin Allah daga sharrin su, eh ai hankali da su Alhaji. Yana hana alkhairin ka ne ya zuwa ga mutane. In mulki gare ka akwai wannan fulogan za su dinga maka labarin wani ba tare da kai, wani ba tare da kai, ai wani yana nan ma yana shan wahala yanzu, ai Allah ba zai ƙyale shi ba saboda ya taba ka, ai kai mutumin kirki. La la, da irin wannan babu alkhairi a kan su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce akwai daga cikin mutane Mafatihul khair su alkhairi ne, kuma mafatihul khair maghaliqul shar. Sannan akwai daga cikin mutane maghaliqul khair mafatihul shar. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane kala biyu, akwai waɗanda zukatansu alkhairi gare su kuma suna kawo alkhairi zuwa ga mutane, akwai wanda kuma sharri ne su masu kuma rufe alkhairi ne, ba sa san alkhairi ga mutane. To ka nemi tsarin Allah kar ka zama daga cikin wannan mutane, ka nemi tsarin Allah daga sharrin su. Kuma kaka yadda ka fada cikin mutanen da kullum in suka tashi magana, magana su ba ta daidai da abin da ke cikin zuciyarsu. Shi yasa Allah ta'ala tona musu asiri a mai ci alamtar ila allazina yaz'umuna za'mu shay huwa shine adamu da'wa bima huwa fi batinihi. Mutum yana da'awar abin da ba shi ne cikin zuciyarsa ba, abin da ke harshensa daban, abin da kuma ke cikin zuciyarsa daban. Allah tsare mu daga irin wannan zuciya.
Amin.
Ya Allah ka sa mu yi mu'amala da kowa yanda zukatanmu suke, haka nan fuskokinmu suke wajen mu'amala da kowa. Allah duk wanda ka san zukatanmu za su ɓoye sharri a wajen mu'amala da shi, Allah kar ka nuna mai fuskan mu ta zama tana buƙatar mu'amala da shi. Allah ka raba mu da irin wannan mutane. Saboda rayuwa duk sanda kai mu'amala da mutum, ka yi ƙoƙari ya yi burin ya sake mu'amala da kai. Karka yadda kai mu'amala da mutum ya yi burin kada Allah ƙara haɗan da kai. Wannan ba mutumin kirki ba ne kai. Eh, ba mutumin kirki ba ne. Karka yadda kuma kana mu'amala da mutane suna jin daɗi idan ka mutu, saboda sharrinka a wajen mu'amala. Ko kasuwanci za ka yi da mutum, kar ka matse shi bango, ka matse shi, ka takure shi zama ɗari ba ɗar kaɗan zai samu. Kar ka yi haka ko a kasuwanci. Ko bashi mutum ya baka, kar ka matse shi sai ya zo yana wayo ni Allah, dan Allah ba ni kayana, sannan ka ɗan fincira mai ko ka bashi duka. Wannan siffar munafukai ce, siffar yahudu ce. Allah ta'ala ce minhum man ta'amanu bi dinarin bi qintarin yu'addi ilayka wa minhum man ta'amanu bi dinarin la yu'addi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Sai ana wayo ni Allah dutsi bakin diga. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, rahimallahu mri'in samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iktaba. Allah kai rahama ga wani bawa mai saukin hali, mai taushin hali, mai kyakkyawar ɗabi'a idan zai sayi kayan mutane ko idan zai sayar mutane kaya. Haka nan idan ya karɓi bashi ko idan zai ba da bashi, baya da tsauri, yana da sauƙin hali. In ka zo sayan kaya zai ɗaga ma ka samu, kuma ba zai tsawwala maka. In ya je sayan kayanka ba zai tsawwala maka bala'in da zai ka ji kai bari ya rabu da wannan lafiya, bari a bashi a huta. Karka yi haka. In ka zama mai irin wannan ɗabi'ar baka cikin wannan addu'ar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce rahimallahu mri'in, Allah ya rahama ga wani mutum mai saukin hali wajen sayan kayan mutane, mai saukin hali wajen sayarwa, baya dukan hanci, baya cuta. Sannan idan ya zo karɓar bashi ko aka bashi bashi, ba a samun tsauran mu'amala tsakaninsa da mutane. Allah ka tsare mu.
Amin.
To sai Allah ta'ala ce muna alamtar ila allazina yaz'umuna, ba gani ba zuwa ga masu raye cewa annahum amanu bima unzila ilayka, sun yi imani da abin da aka sauka maka na alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka, yuriduna an yatahakamu ila taguti, amma suna son in hukuncin sai tashi su kai shi zuwa ga tagutu, wani abin da ke ba Allah ba. Wa qad umiru an yakfuru bihi, alhali kuma an umurce su su kafirce mu wannan abin, su maida al'amarin hukuncin zuwa gawa Allah. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, abin da shi yake so kullum shine ya halakar da su halakarwa mai nisa. Abdullah bin Abbas Allah ya kara masa yadda ta hanyar ɗalibinsa Ikrima yana cewa an saukar da wannan aya ne dalilin Abu Barza al-Aslami, wanda sunansa Nadla ibn Ubayd. Nadla ibn Ubayd ba Yahude ne da yake ma mutane duba. Idan suna da wani saɓani tsakanin sai a je ya duba, in hukunci ne ya yi masa tsakaninsu, duk abin da ke damun su shi ke musu hukunci. To sai matsala ta faru tsakanin wani musulmi munafiki da kuma wani bai Yahudi.
Idan al'amari ya rincaɓe musu, suna zuwa su hukunci a wajensa. Da al'amarin ya rincaɓe tsakanin wannan musulmi da wannan Bayahudi, sai Bayahude ya ce a tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a je wajensa ya yi hukunci. Shi kuma musulmi munafiki sai ce a tafi wajen Abu Barza al-Aslami, a je can yi hukunci. Shi yanzu ba hukuncin Annabi ke so, hukuncin Bayahude yake so. Kaga munafiki ne ke, bai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ta'ala faɗi cewa alam tara illal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa unzila min qablika yuriduna yatahakamu ila taghut. Yanzu baka ganin waɗannan munafikan, baka yi mamakin waɗannan munafikan ba da suke rai cewa sun imani da abin da aka saukan maka da abin da aka saukar gabaninka, to da me ba su kawo hukunci zuwa gare ka ba? Sai su kai shi zuwa ga irin taguti. Yuridu an yatahakamu ila taguti wa qad umiru an yakfuru bihi, bayan an ce su kafirce wa taguti. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Shaytan ne ke neman batar da su bata mai nisa da ba za su dawo kan hanya ba. Shi yasa suke tafiya zuwa ga ina? Zuwa ga daguti. To idan aka samu saɓani, ana da saɓani ne zuwa gawa, zuwa ga Allah da manzansa. Haka nan munafikai idan rigima ta faru tsakaninsu, sai su ce za su tafi wajen waɗanda suke ganin za su yi musu hukunci ba na Allah da manzansa. In al'amari ne kuma na musulunci, ba za su yadda kuma wayannan kafirin su kawo su wajen manzo Allah ba, sai su sun yadda a wajen nasu mutane a yi hukunci. Kamar yadda malaman hadisi tafsiri suke kawo ruwaya cewa wani daga cikin munafikai al'amarin saɓani ya faru tsakaninsa da wani Bayahudi. Sai wannan Bayahudi ya ce shi a jejen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a jaye hukunci. Aka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi hukunci. Da ya musu hukunci sai ba mu Bayahudi gaskiya. Sai wannan musulmi ya ce bai yadda ba, a tafi wajen Sayyidina Abubakar. Aka zo wajen Sayyidina Abubakar aka yi hukunci. Sayyidina Abubakar ya tambaye su me yake faruwa, suka ce sun je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga hukuncin da ya musu. Ce babu wani hukunci sama da wannan, hukuma inil hukmu illa lillah, hukuncin Allah shi za a bi, kuma hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Bayan da suka bai wajen Sayyidina Abubakar, sai suka tafi, ya ce a tafi wajen Sayyidina Umar. Ana zuwa wajen Sayyidina Umar, yana gida sai aka kwankwasa mai, sai ya fito ya ce lafiya? Sai aka ce mun je wajen manzan Allah ne, hukunci ya ba tsakana da wannan, sai muka je manzan Allah sai ba shi gaskiya. Muka ce, na ce ban yadda ba. Aka zo wajen Sayyidina Abubakar ya ƙara ba shi gaskiya, shi ne ce ban yadda ba, shi ne muka zo wajenka don ka bani gaskiya. Sai to ina zuwa. Sai Sayyidina Umar ya shiga gida, sai ya ɗauko takobi ya sanyo da cikin rigarsa, yana zuwa ce me kake? Ya ce so nake yi ka bani gaskiya, kaka ba mu wannan gaskiya. Ce ba matsala, yanzu za ba gaskiya. Sai da Umar sai fito da takobi sai sare mai wuyansa, ya ce wannan shine gaskiya da za a baka. Ya ce Allah ya manzan Allah ya maka hukunci, sai da Abubakar maka hukunci, duk bai ma ba, sai ka zo dai wajen Ibn Khattab. To wannan shine hukuncin da ya dace. Sai da Umar ya sare mai kansa, ya ce goma Allah ka wani ƙwarai kwa. Duk wanda baya son hukuncin Allah, baya son hukuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hukuncin wa yake so? Hukuncin wa yake so? To shine dagutun kenan. Wa yuriduna yatahakamu ila taghut wa qad umiru an yakfuru bi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Duk sanda za ce ba ga dokar Allah ka ce ba ka so, a tafi zuwa ga dokar mutum, to shaytan kake yi masa hidima, shaytan kake bautawa ba Allah. Allah tsare mu. Dan haka abin mamaki ne a ce mutum ga dokar Allah ya ce a'a, shi dokar da yake bi ita ce dokar bature ko dokar ɗagutu ko dokar wani ko dokar gargajiya ko ma wace irin doka ce, in dai ba ta Allah da manzonsa ba ce, to ta ci karo da abin da Allah da manzonsa ka ci a kaucewa. Don haka kana cikin bata mabayyaniya, abin da ya zama wajibi gare ka shine ka dawo ka bi abin da Allah subhanahu wataala ya ce ka bi. In kuma ka kauce, to ka kafirce ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsare mu da kaucewa daga hanya madaidaiciya. Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Fasara ta fito fili? Kun gane wannan ayar? Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Ƙarin bayani ne akan wancan. Allah ta'ala ya ce idan aka kira su, wa idza qila lahum, in aka ce musu ta'alu, ku zo, ila ma anzala Allah, zuwa ga abin da Allah ya saukar muku, wa ila ar-rasul, zuwa kuma hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Za ga munafikai suna tarewa, ba sa so a tafi zuwa ga hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna katangewa, suna hana mutane bin dokar Allah da dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har su duce da duke su akan wannan. Innal ladina yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratun thumma yughlabun. Sai Allah ta'ala ce mai wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Daka duk wanda yake ya kauce wa dokar Allah da dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin zai bi illa bata, bata kuma bayyaniya. Duk wanda ya bi bata kuma babu inda ta kai shi sai zuwa ga halaka, wanda wannan halaka ita ce wuta. Allah kare mu da shiga wuta.
Amin.
A Qur'ani duk inda kaga an kawo ar-rasul da ma'arifa, yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa aka ce maka wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul, to maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake, ba hukuncin waɗancan annabawa da suka gabata ba. Saboda wani ya yarda da ya riko da hukuncin annabawa, amma ya ƙi yarda da hukuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka inda ga al lil ahadiyya ta zo a nan, to tana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma idan ya zo da ar-rasul da rasul rasul, to duk annabawa suna iya shiga ciki. Amma duk inda ga an yi magana imani da alif da lamun, to ana magana ne kai tsaye da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har yanzu wannan aya raddi ce ga ƴan Qur'ani ne, ƴan Kalakato masu ganin cewa sun wadatu da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su dai kawai su riƙe alqur'ani. Duk wanda riƙe Qur'ani ya kyala Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai gane Qur'ani ba, har abada ba zai gane. In kuma akwai wanda zai ce zai gane Qur'ani, sai ya zo a ce mai yi tafsirin Qur'ani mu gani. Kar ka faɗi aikin manzon Allah, kar ka faɗi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga in zaka yi fasara alqur'ani. Shi manzon Allah ka so kuma alqur'ani dan yayi me? Dan yayi bayani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, dan kai mutane bayani. Akwai bayanin fi'ili, akwai kuma bayanin qawli. Haka yake a aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abin da jikin sa yake fasara alqur'ani, wani abu kuma maganganun sa ne. To duk sanda kace baka buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lokacin da kuma halakar tabewa take samun ka kenan, kai nesa da alqur'ani, saboda qur'ani ma ba zai taba yadda da kai ba, ba zai goyi bayan ka ba, ma dama baka tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Allah ta'ala ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun, yaya zaka yi su idan musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, abin da daman hannayensu suka gabatar na barna da kin imani da Allah ta'ala da manzansa, manzan tsira ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, summa ja'uka, sai kuma suka zo maka, yahlifuna billahi, suna nan suna rantsewa da Allah, wallahi tallahi kaza, wallahi tallahi mun yi kaza, wallahi tallahi kaza, kuma duk rantsuwa ce ta ƙarya, rantsuwa ce da babu gaskiya a cikin ta. Suna cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ba komai muke so ba sai dai mu kyautata aiki ko mu samu dace, amma alhali kuma ƙarya suke yi, ba imani ga Allah, ba imani ga manzon tsira ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin aikin su. Kun fahimta? Da Allah ta'ala sai ne zanta su daga rahamarsa. Allah ta'ala ya ce waɗannan mutane ne waɗanda babu alkhairi a tare da su. Sai Allah ya ce ulaika allazina ya'lamu Allah ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Waɗancan mutane ulaika allazina ya'lamu Allah, waɗancan mutane da kake gani su ne waɗanda Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, ma fi qulubihim, abin da suka ɓoye a cikin zukatansu. In tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu yu'lamuhu Allah, a wani kuma yuhasibukum bihi Allah fayaghfir liman yasha'u wa yu'adhib man yasha. In kun ɓoye abin da ke cikin kirazan kuka ɓoye su, Allah ba ya san su.
Ba abin da Allah bai sani. Duk abin da ke cikin zuciyarka Allah ya sani. Duk abin da ke cikin zuciyarka ba wanda za ka koyi ma Allah. Don haka in za ka yi mu'amala da addini, ka yi mu'amala da zuciyarka gaba ɗaya, ka shiga cikinsa. Udkhulu fi silmi kafatan wa la tattabi'u khutuwat ash-shaytan. Khutuwat ash-shaytan kuma yawa gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Hanyar Allah guda ɗaya ce, amma hanyoyin shaidan suna nan daban-daban, an rabe suke. Shi yasa ce khutuwatu shaytan wala tattabi'u khutuwatu shaytan, kar ku bi hanyoyin shaidan. Hanyar imani guda ɗaya ce, hanyar halaka kuma tana nan da yawa. Ko ka halaka ta nan, ko ka halaka ta nan, ko ka halaka ta nan, shaidan ba ta inda ba zai halaka da kai, ba ta inda ba zai halaka da kai. Amma ka nemi tawfiqin Allah da sabatin Allah, Allah da fi da ke zuwa ga hanya madaidaiciya, allati la iwajaja fiha, wadda babu karkata da babu zamiya a cikin ta. Hanyar Allah guda ɗaya ce. Shi yasa kake addu'a kullum ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka cire da mu hanya madaidaiciya. To hanya madaidaiciya ne hanya ce guda ɗaya tak ka bi ta, shine bin Allah da manzansa. In ka kauce to ka kuma shiga cikin talalabiya. Allah ta'ala tsare mu.
Amin.
Fa'a'rid anhum, Allah ta'ala ce ku juya musu baya, ku ƙyale su. Wa'izhum, ku ga musu magana wadda take da tsortarwa a cikin ta. Saboda alwa'z shine ga ma magana da take tsortarwa, akwai tashin hankali a cikin ta. Ce in ka saba ma Allah akwai wuta, duk wanda ya je ma Allah ba zuciya mai kakkiya ba zai shiga wuta. Wanda ya je ma Allah yana raba zuciyarsa, babu qaulan saliman a cikin maganarsa, to Allah zai mai azaba, Allah zai kama shi. Kar ka dinga gaya mai magana kana gaya mai kai ko da ka saba ma Allah, Allah mai gafara ne mai jiƙe ne, sai je ta bai ita barnarsa. A ka gaya mai nabbi ibadi anni ana al-ghafur wa anna azabi huwa al-azab al-alim. Azabar Allah din mai raɗi ce, mai raɗi ce, ba kawai gafara yake ba. Allah kuma yana damka, inna batash rabbika la shadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafur wadud zul arsh al-majid fa'alun lima yurid. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wa la yakhafu. Ba wai ayoyin rahama zaka dinga karanta musu, ayoyin bala'i zaka karanta musu, ayoyin jin jiki zaka karanta musu. Inna rabbaka labil mirsad. Ko in kana so mutum ka tura shi wuta yanzu yanzu nan, dawo ƙasa, kar ka je saman Qur'ani, ƙasa ƙasa, inda yau da kullun yana je yana karanta, nan ne bala'i yake. Amma ka je kana karanta mai su surorin madaniya, ai an zauna lafiya ne, alamar ya yi kyau, an koma ana labarin matan aljanna, ana magana jiyan aljanna, ana magana yayin tashi gidan aljanna quduba daniya, ana magana jiya aljanna la yusaddauna anha wa la yunzifu, ana magana akan wuhurul ain wa azwajin mutahhara wa hum fiha khaliduna. Ina ka karkaje can, ka dawo nan inda ake bala'i. Sayasla naran hamiya, kai ta kai shi wuta, kai ta kai shi wuta, suna jin masifa da bala'i tukunna. Ko mata za ka muwaji kika dinga gaya musu, ai za ku dinga hawa lilon aljanna, kuna ɗan watayawa wa furushin marfuwa, ita mu yi iskanci a duniya mu je mu shiga aljanna lafiya. A'a, kar ka gaya mata haka. Da ka zo na ma mata ka wazi, ka haɗa rai, kar ka dariya, gaya mata yan tana mutuwa wuta ta je, wallahi tallahi, wallahi tana mutuwa wuta ta je. Ki tsoron Allah, ki bi dokar Allah, ki bi dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki da'a ga mijinki. Ma kana gaya mata cewa wai kika yi laifi, wai Allah ta'ala na cewa in bawa na yana ya san yana da Ubangiji, in yayi sabo zai san yana da Ubangiji, astaghfirullah, Allah ce na gafarta ma, je ka sake yi, na sake laifi na san yana da Ubangiji mai gafara, sai in ga ko sa dubu ne zaka yi, ma dama rana bata faɗi. Wannan al'umma zaka dinga ma wannan wazi duk shegantaka, duk ayoyin nan da wannan rahama rahamar ba ka su gefe, ka dinga guzurin ayoyin azaba tukunna. Da kaga mutum ya bari karanta mai guda uku, sai su naran hamiya. Wallahi ba ka ganin yan Misra yanzu ka zo suka gane, amma mutuwa kana da kuɗi sai a dinga karanto maka ayoyin rahama, ana ta karanta ar-rahman Allama alquran, khalaqa al-insan. A za ta karanta ma mamaci da sun ga suna ta karatu ba kawo kuɗi ba, sai ka ga jiya khuduhu faghullu thumma al-jahim sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku.
Ce a ga nan.
Daga jimi dan uwan mamaci yana kawo kuɗi yana can, a koma can man, a koma can, ya san bala'i, ya san ba daɗi. To yayin da kaga mutane imanin su yayi rauni, ba a shagalta da wajen kawo musu ayar rahama. In kaga mutane sun shiga cikin tsanani, sai ka dinga gaya musu cewa wa rahmati wasi'at kulli shay, sai ka kawo musu sauƙi. Idza daqa al-amr ittasa'a, wa idza ittasa'a daqa. Ita ce ƙa'ida usuliyya. Allah sa mun fahimta.
Amin.
Na'am. Da haka mas'ala ce cewa gaya mu munafikai, ai musu wa'azi, wa'izhum, ai musu gargaɗi mai tsanani, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Ku gaya musu magana a kankin kansu, magana wadda ke mai tsada, mai hikima cikin ta. Ya musu Allah baya son a saba masa, Allah yana fushi da masu saba masa, Allah baya son masu wasa da addini, Allah baya son kaza, Allah baya son kaza. In ya ji wa'azin ya wa'aztu, yayi kuka, yayi kuka na nadama, ta sai kuma da shi akan layi cewa to imani sa'atan wa sa'atan. Wani sahabi zai ce yana ta kuka, yana ta kuka, sai na baka ce menene? Ce wallahi tsoron Allah ne. Ce mu wa da haka muke, da mu wa kawai farko musulunci kuka kawai muke, da musulunci ya shiga jikinmu sai mu gane Allah mai rahama ne kuma mai jin ne, yana azaba yana rahama. Yau mu ji daɗi, gobe kuma mu sha wahala. Ba haka ba ne? To haka addini ke tafiya. Allah da ta da mu.
Amin.
Fala wa rabbika, nan ne ko ma arsalnaka wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah.
وما أرسل
Allah ta'ala ce ba mu aiko wani manzo ba face illa zama mai da'a da izinin Allah. Walau annahum iz zalamu anfusahum, inda a ce za su zalunci kawunansu, su aikata aikin sabo, su zalunci kansu, domin duk wanda ya sabo ba wanda ya zalunta sai wa? Sai kansa. Duk wanda ya sabo, daɗin sabon zai tafi, amma zunubi kuma nan. Ka sha giya, ka ji daidai, kana kallon ka akan gajimare, kana yawo a sama, ka gama ka ganka cikin fitsari da kaji a wando, ka gane cewa har yanzu kana cikin masifa ke. Eh, ka za akwai lokacin da mutum in bala'i ya mai yawa sai dinga tunani kamar gwamro ne, in baya da kuɗin aure ya je can an kasa shi, can ma ya je ya ƙarin turanci, can ma ya je ya gaya mata wallahi kin gane ne, wato yana ganin ki ina jin daɗi, ina ganin ki ba na damuwa, ko yunwa nake ji ina jin murya ki sai ji na ƙoshi, yes, ko ina cikin bakin ciki in na ga fuskar ki sai in ji na warke. Munafiki kuma ƙarya yake wallahi, kawai tsara ta yake wurin ta da shi wallahi. Ya ce mata hello baby, ina fatar ba ki da damuwa. Ta ce to ga mu nan ne. Ta ce ina da ke, ina ke damuwa? Ta ce to ba dole in damu ba, ba kayan kwalliya, ba kayan sallah, ba Ramadan basket, ba kaza ba kaza. Ya ce oh God man, don't mind, za ka kawo ne komai zai zama da su. Ya ce dole da amma na mutum ya kai azumi yana buɗe baki da kunu kawai da ƙosai, shi ma ɗan mun ake a gidanmu saboda sun ga ban da gata ban da aure. Sit, forget about them, cool down. Ya ce wani cool down, in za ka yi Hausa ka yi Hausa, amma akwai matsala. To ka gayi da matsala in mutum ya gane cewa duk abin da zai faɗi ba ya gyara da shi ba, akwai matsala ko? To Allah ta'ala sai ce mana qul lahum fi an walau annahum izzalamu anfusahum, yayin da suka zalunci kawunan su, ja'uka, suka zo suka same ka kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ja'uka, suka zo wajenka,
أستغفر.
kana da halin rayuwa ba bayan mutuwarsa. Wannan mas'ala aqida ce. Fastaghfirullah, suka nemi gafar Allah, Wastaghfar lahum ar-rasul, sannan kuma manzon Allah ya roƙa musu gafara Allah. Lawajadullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah a matsayin mai yawan karɓan tuban bayi ko mai rahama gare su. A nan malamai suka ce idan mutum ya yi laifi ba zuwa zai je ce Allah ya ta mala ai mu addu'a Allah ya bi mu ba. A'a, sharɗin shine ka fara makanka addu'a. Fastaghfirullah, sai ka nemi gafara Allah. Wastaghfar lahum ar-rasul, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma masa addu'a. Kun fahimta? Eh eh, hadirin in yana da aiki. Amma yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya rai, ko ka ji kabarin sa duk abin da kace mai ba zai maka. Ba zai maka. Saboda baya rai. Saboda an ce sai ka zo ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka. In ka je ka ce ya Rasulullahi kamar addu'a, ka san ya maka ko bai maka ba. Gaibu ne. Ya maka ne. Amma yana raye in ka zo ka ce ya Rasulullahi mu addu'a, sai da gano maka addu'a. Ka gani kenan ko? Sai Allah ya gafarta mu wani, Allah kai mu wani rahama. Lawajar Allah tawwabur rahim, Allah ya gafarta maka. Ma dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka gafara, Allah zai gafarta maka. In ba wanda aka hana shi, kamar da aka hana shi aka Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce la astaghfiru lahu ma la unha an, zan nema mai gafara Allah maddin ba a hana ni ba. Yayin da aka hana shi sai daina, ya daina gaba ɗaya, bai sake yi. To in aka je aka ce maka yi addu'a Allah ya gafarta maka, to wajibi ne ka yi, sannan kuma ka nemi mutane su maka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa Allah baya karɓar addu'ar mutumin da shi bai makansa ba, kawai cewa ya mun addu'a, ya ce ba sunnar Allah bace. Saboda sharadin da Allah ya faɗi a Qur'ani cewa yi amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Wa ke amsa roƙon mai cikin tsananin buƙata idan ya roƙe shi? Ka zo ka ce kana jin yunwa, kana jin yunwa, baka matsa a baka abincin ba, wai zan kana jin yunwa? Ka da buƙata kai baka makanka addu'a ba, kawai ka ji ka ce malam kamar addu'a. Na'am, daidai ne ka samu salihan bayi nagartattun mutane da kada da imanin su da aqidar su, ka ce su maka addu'a, ba laifi. Amma ba wai ka zo ka damke hannu ba kuma kawai ka je ka ce maka addu'a. Eh malam muna addu'a, muna neman wani mukami a Abuja ko muna neman promotion a office, amma kai baka makanka addu'a ba, to ba za maka. Sai ka yi, sai a taya ka. Don duk wanda zai maka taya ka zai ba wai shi ne mai maka addu'ar yanke wuka ba. Kun fahimta? Ka fare wa kanka sai ka ce a taya ka, sai a ɗaga hannu a maka addu'a, sai Allah ta'ala ya amsa. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka mana yalwar arzikin duniya da lahira. Allah ta'ala ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka. Allah ya rantse da kansa. Al'amari ne mai girma har Allah ta'ala ya rantse da kansa. Fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka. Kai, me yasa Allah ya wannan rantsuwa? Ka duba ga girman rantsuwa. Allah ce na rantsi da Ubangijinka. Watan ka tsaya kai tunani akan yanayin sigar rantsuwar da Allah ta'ala ya yi, ka ga girman rantsuwar, sai kuma ka duba me zai biyo baya. Allah ce na rantsi da Ubangijinka ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la yu'minuna, ba za su taba zama masu imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka mai hukunci a tsakanin sabaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su samu wani kunci ko damuwa ba a cikin duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi hukunci a kansa. Wa yusallimu taslima, sannan su miƙa wuya matuƙar miƙa wuya. Duk hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi yayi, Ko duk abin da aka ce maka annabi ya fi a yi, ko ga hukuncin annabi, ka ji damuwa a cikin zuciyarka, wallahi ba mai imani ba ne kai. Wallahi ba ka da imani. Dai yanda kake son abu, aka ce maka annabi ya ce a bari, ka ji a ranka cewa ka haƙura, ka haƙura, ka haƙura, ka haƙura. Duk yanda ba ka son abu, duk yanda kake ganin wahalar abu, aka ce maka annabi ya ce a yi, ka ce sam'an wa ta'atan, sami'na wa ta'atan. Ka tsaya ka yi shi, ka dinga kirdadan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bibiyar su. Wannan shi zai nuna kaunarka cikakkiya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. San annabi ba da'awa ba ne, ba rayawa ba ne, ba ƙarya bace, ba fure ba ne. Imani ne da aiki da tsayuwa akan wannan magana, ba shakin, ba goyin back akan cewa maganar Allah da maganar manzon Allah akan su kake rayuwa, akan su zaka mutu. Zabin Allah ne yi ka musulmi, zabin Allah ne kuma ya kashe ka ba musulmi ba. Ba da shawarar ka ba ka halicce ka, amma kana so kuma ka mutu da me? Da imani. To tsayin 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 daka wajen ka mutu da imani. Kar ka ƙyale shaidan ya dinga maka wasa da rayuwarka. Fala wa rabbika, na rantsa da Ubangijinka, la yu'minuna, ba su taɓa zama masu imani, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka mai hukunci a cikin duk abin da suka samu saɓani a kansa. Nabi sallallahu alaihi wasallam kuma la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka shine alqur'ani, babu abin da yake son zuciya ko kuma talalabiya. Da haka ka nemi dacewar Allah da dacewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da kake gudanarwa na addini. Allah ta'ala ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima. Walau anna katabna alaihim, Allah ta'ala shi da mun wajabta musu cewa an iqtulu anfusakum, ku je ku kashe kawunanku, ku fita ku je ku yi jihadi. Yayin da muka wajabta musu ku je ku yi jihadi a tsakaninku, musulmi su kashe wanda ba musulmai ba, wanda suke ba musulmai ba ko su kashe ka ko su barka, kai dai nasara ce gaba ɗaya gare ka. Ya kashe ka ka yi shahada, in kana raye ka yi nasara. An qutulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum, ko kuma ku fitar ga gidajenku, kuma ni ne na Allah ta'ala. Ma fa'alu illa qalilun minhum, za ga da yawa daga cikin su ba su yi ba sai yan kadan. Yan kadan ne suke da ce jihadi, ko a ce ku bar kaza su bari, ku yi kaza su yi, ɗan kaɗan. Wa qalilun min ibadi shakur wa qalilun ma hum, ɗan kaɗan ne masu miƙa wuya ga Allah ta'ala. Da yawa daga cikin mutane ba su yarda da Allah. Sai za ka ji gani yanzu sai a ce maka musulmi ba su da yawa a duniya, fasinta cikin musulmi bai kai adadin wanda ba musulmi ba a duniya. Na'am, haka yake. Haka za a tashi da al'umma kamar ya jujo ma jujo, cikin mutum 1000 mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Mutum ɗaya shi ne ɗan aljanna cikin mutum 1,999 dubu ta za su. Haka manzo Allah sassa da ya faɗa, ɗaya shi ne ɗan aljanna. To kai ta tsayuwa akan addini, ka nemi Allah ta'ala da ta da kai ka zama ɗan aljanna. Allah ka sanya mu daga cikin bayan kai nagartattu.
آمين.
Allah ta'ala ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum, da sun yi aiki da abin da ake musu wa'azi a kansa, manganin Allah da manganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tsoratarwar Allah da tsoratarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuna da shiga cikin zukatan ku yi aiki da su, da ba samu mutumin banza ba, da kowa zan mutumin kirki, kowa zan mai tausayi, kowa zan mai yalwataccen ƙirji. Amma ba sa jin wa'azi, kamar dalma ce a kunnuwansu, an rufe musu kunnuwansu. Wa fi azanihim waqar, a kunnuwansu kamar akwai narkakken dalmar da ta toshe su, ba sa jin wa'azi. Ya ka duk abin da ake gaya musu, duk abin da ake gaya musu na Allah ba sa ji. Ku daina ƙarya, ba su bari ba. Ku daina zina, ba su bari. Ku daina luwaɗi, ba su bari. Ku daina shirka, ba su bari. A daina sata, ba a su bari. Hasada, giba, annamimanci, cin amana, yaudara, duk ba su bari ba.
Saboda ba sa jin maganar Allah, ba sa jin kuma maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Ina ma da a ce za su yi aiki da abin da ake gaya musu, ake musu wa'azi a kansa, da bi masa alkhairi. Sannan kuma wa ashadda tathbita, ya fi kuma tabbatuwa gare su akan addini suke tsaya kansa. Wa idan la atainahum min ladunna ajran azima, inda ku haka ne da mun ba su lada mai yawa da gare mu, inji Allah subhanahu wataala. Wala hadainahum siratan mustaqima, da kuma shirya da su hanya madaidaiciya. Wala hadainahum siratan mustaqima, da mun shirye da su hanya madaidaiciya. Duk wanda Allah ya shirye shi ba da bai da mai batarwa gare shi, wanda kuma Allah ya batar da shi bai da mai shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa man yuti Allah war rasula, duk wanda ya ma Allah da'a da manzansa, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya ma Allah da'a da manzansa, Allah ta'ala ce fa ulaika, waɗancananka masu girman darajar nan da matsayin nan, su waɗannan wanda suke ma Allah da'a, suke manzan Allah da'a, fa ulaika, waɗancan da kake gani masu da'a ga Allah da manzansa, ma'annabiyina, za su kasance tare annabawa,
الذين
wasiddiqina da kuma ma allazina an'ama Allahu alaihim, sa tare wanda Allah ya musu ni'ima, wanda Allah ya ma ni'ima minan nabiyina, daga annabawa, wasiddiqina, da siddiqai, washuhada, da shahidai, wasalihina, da salihan bayi, wa hasuna ulaika rafiqa, ma dalla da wannan abokantaka da suke da ita.
مع الذين من الله أكبر.
Zalika alfadl min Allah, wannan falala ce daga wajen Allah. Wa kafa billahi alima, Allah ya isa zama mai ilimi akan dukkan wannan abubuwa. Waɗannan nagartattun bayi da Allah ta'ala faɗa, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, annabawa. Ba matsayin da zaka yi annabi a bayan ƙasa, duk bautar ka ba za ka yi matsayin annabi ba. Ko bayan da za ka yi kai addu'a ka ce Allah ina roƙon ka mai da ni annabi, ba zai yi ba, la mahalata, ba zai taɓa yi ba. Allah ka mai da ni annabi har abada. Allah ta'ala ce to waɗannan suna tare da annabawa waɗanda suke kan tafarkin gaskiya, suke da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to suna tare da annabawa. Wasiddiqina, kuma tare da siddiqan bayi, washuhada'i, da kuma shahidai, wasalihina, da kuma salihan bayi. Dalilin saka wannan ayar, Aisha radiyallahu anha da sauran masu ruwayar hadisi suka ce wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo da fuskarsa a tarnike, ransa a ɓace, ya zo ya haɗa rai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mali araka mahzunan, ya kama yanka cikin damuwa da baƙin ciki da kunci. Sai ce dan me ba za gani a cikin haka ba ya Rasulullah, dan me ba za gani a haka ba? Bayan muna gida muna ta sha'awar mai sauri mu zo mu ganka, in mun ganka sai mu ji daɗi, sallallahu alaihi wasallam. In mun zauna da kai mu ji daɗi, in kai magana mu ji daɗi, in muka koma gida mu ji takaicin rabuwa da kai, in muka dawo wajenka muna jin daɗi muna ganin ka. To yaya za a yi in muka tafi lahira kuma kai Allah zai kai ka matsayi daban, mu kuma muna can ka rabu da mu, nan muna jin daɗin ganin ka a duniya, in aka ka mutu ko muka mutu shikenan mu rabu, kai Allah wajen ka zai ma daban, mu ya muna wajen mu daban. Dan me kuma in na tuno wannan bakin cikin raina ba zai ɓaci ba, hankali ba zai tashi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wata annabi daban ne, ba mutumin da zaka ji bakin cikin rabuwa da shi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mutumin da zaka zauna da shi ka ji natsuwa da kwanciyar hankali. Wai ka san waye Laraba kuwa? Ka san ta'addancin Laraba kuwa? Baka taɓa tunanin ƙoƙarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya iya dawo da wannan mutanen kai sarki, ya lausa zukatansu suka zama mutanen kirki ba. Yace da aka dole hankali na ya tashi in na tuno cewa in ka mutu wajen ka daban namu daban. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru dan wani lokaci.
Sai kawai aka je na karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa bihi la alima. Ya karanta musu cewa ai da ni da ku muna waje ɗaya a cikin aljanna. In kuka yi ma Allah da'a, kuka yi min da'a, to Allah ta ce fa ulaika ma'al ladina ma'iyya, Allah zai hada mu da ku a gidan aljanna tare da annabawa. Ha, ma'iyya jinsiya, a hada ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana gidan aljanna tare da annabi. Allah, Allah, Allah ka tausaya mana, Allah ka hada mu da annabinka a gobe alƙiyama. Allah muna ƙauna annabinka, ba mu gan shi ba amma Allah ka sani muna ƙauna annabi, muna ƙauna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin zuciyarmu ya Allah. Allah ka hada mu da maƙwabtaka da shi. Eh, wani ya ce ya Rasulullahi, ni kawai matsala ta yin zama makwabcinka gidan aljanna. Kai wannan wai bayan ta da bace ku gaishe da man ana yanka yanzu. Ha, wannan alamu baya zuwa akwai talauci kenan fa. A'a, subhanallah. An daina yayin wannan wayar. Ku kashe ta. Haba. Ya kamata a wucin. Ana waya mai shafawa ku kun je kuna tuwon tsitsi tsitsi. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kana tare da ni. In kana so ka zama makwabci na gidan aljanna, fa'ini bi kasrati sujud, ya ce to ka taimaka mini yawan sujada. To Allah ta'ala ce wa'annan suna tare da annabawa a gobe alƙiyama. Wasiddiqina suna tare da sayyidina Abubakar, suna tare da Aisha Siddiqa bintu Siddiq, suna tare da Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, wa ummuhu Siddiqa kana ya'kulu ta'am. Za ku zanta tare da su a gidan aljanna. Wa shuhada, da shahidan nan guda bakwai, wanda ya mutu saboda ciwon ciki, da wanda aka kashe shi, da wanda ya fada cikin ruwa, da wanda gini ya fado masa, da wanda gobara, da mace mai ciki da ta mutu, da wanda aka kashe shi wajen jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, duk za a kasanta da su a gobe alƙiyama. Allah ka haɗa mu da su. Wasalihina, da salihan bayi, wataƙila akwai salihan bayi a nan. To ku taya mu addu'a Allah ta'ala mai da mu salihan bayi ma. Wannan aya tana fasara maka waccan ta Bakara ta Fatiha, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai aka fasara ta da wannan aya, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina. An'amta alaihim da kake nema Fatiha su ne nan, an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Sai mu tsaya nan, duk da wannan ayar da tafsirin ta ba ƙariya ba, amma mu tsaya haka ba sai mun dawo ba gobe kanta ba. Ya kamata mu sauri mu sauke Qur'ani insha Allah ta'ala.
Ba a fassara zalika fadlu min Allah.
Zalika al-fadl min Allah, wannan falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, wa kafa billahi alima. Allah ta'ala kuma ya isa zama mai ilimi akan dukkan abin da bai suke aikatawa. Ana sake tunatar da juna waqful walidain da muke ma iyayenmu na ba su sadaka naira 1000 a duk wata saboda tonar rijiyoyi da yin ayyuka alkhairi ga iyayenmu fi sabilillahi a duk wata. Muna sake maimaita account ɗinmu shine 0010966800, Jaiz Bank, sunan bankin, sunan account ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal. Allah ta'ala da ta damu.
Amin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ولمشايخنا ولأئمتنا يا رب العالمين. الله كأمن تدمك بام زمن لا فيها. الله غافر تامنا ذنوبهم. الله كهذا mu da mutanen kirki, karɓa mu da mutanen banza a kodin shi Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.